لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma ya zo daidai da 22 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin suratul Hajji, muna kan aya ta 18 Ta 25.
25.
Kafin mu shiga za mu ansa wasu daga cikin tambayoyi. Akwai wanda yake tambaya game da kashe miciji da muka yi magana. Ya ji na ce a kashe miciji duk inda aka gan shi. Wannan shine al'asul in banda micijin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa micijin da aka gani a gida a mishi warning. Wasu malaman sun takaita wannan hukunci ga micizan Madina, ba na ko'ina ba. Wasu kuma sun ce a'a, na ko'ina ya kamata hukuncin ya shafe su. Amma dai akwai macijin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan ko inda aka gan shi kashe shi. Shine wanda yake da za a gan shi yana da wani zanen biyu haka, zane biyu a bayansa. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarnin kashe shi a ko ina ne ba tare da jira ba shi izini ko wani abu ba. Ban faɗi wannan ba saboda ba mas'alar kashe miciji muke magana akan ta ba. Wani lokaci akan takaita ansa ne akan fatawar da aka yi, ba sai an shiga wasu bayanai kuma da ba su ne mahallin fatawar ba. Muka ce za mu yi haka, wasu abubuwan za su yi faɗi. Shin ɗan wata 6 za a iya cire masa zakkar fidda kai ko yanzu aka haife shi? Inda an haife shi ya riski watan Ramadan kafin faɗuwar rana, sai dai an haife shi bayan watan Shawwal ya bayyana. In an ga wata aka haife shi ke wannan shi bai riski Ramadan ba, ba zai shiga ba. Amma in dai kafin rana ta faɗi a kwanan, wato kwanakin ƙarshe ko a kwana na ƙarshe kafin faɗuwar rana aka haife shi, to wannan ya shiga cikin wanda za a fitarwa da zakka, ballantana kuma wanda ya yi wata 6. Shin ya halatta yin addu'a a cikin sujudi ko tahiya a cikin sallar farilla? Ƙwarai kuwa, a cikin sallar farilla a nan ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya koyar da tahiya ya ce thumma liyatakhayyar min ad-du'a a'jabahu, ko thumma liyatakhayyar min ad-du'a ma sha. Bayan mutum ya gama addu'a, bayan mutum ya gama tahiya, Annabi ya ce sai ya zabi addu'ar da yake so a cikin tahiya. Sujjada kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa amma as-sujud fa akthiru fihi min ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Sujjada ku yawaita yin addu'a a ciki domin ya dace a ansa muku. Saboda haka da sujjada da tahiya duk wurare ne na addu'a a sallar farilla ko a sallar nafila, babu bambanci. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah.
Allah subhanahu wata'ala yace innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillah, lalle waɗanda suka kafirta kuma suke toshe hanyar Allah, wal masjidil harami, suke hana mutane isa ga masallaci mai alfarma, alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'a, wanda muka sanya shi bai ɗaya ga mutane, al'akifu fihi wal bad, wanda yake zaune a cikin sa da wanda yake zuwa daga waje. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim, wanda kuma ya nufi fandara a cikin sa da zalunci, to zamu dandana masa azaba mai radadi. To muna kan gabar fadar Allah subhanahu wataala wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda duk ya nufi fandara a cikin wato hurumin Makka bi zulmin da zalunci, Allah ce zai ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gargaɗi ga dukkan wani wanda zai ji a ransa cewa zai saba wa Allah, zai yi babban laifi ko zai yi zalunci a cikin garin Makka, ko zai karkace wa hanyar Allah, ko zai yada bid'a ko shirka ko wata lalata a cikin garin Makka. Allah subhanahu wata'ala yana gargaɗinsa, yana tsoratar da shi cewa in har yayi wannan tunanin, to Ubangiji zai ɗanɗana masa azaba mai tsanani. Anan da Allah ya ce bi zulmin, malamai suka ce ana nufin yayi nufin zalunci da gangan, ba wai yayi wani abin da a hakikaninsa zalunci ne ba amma ba da gangan yayi ba. Kakan iya yin wani abu na ka cutar da wani ko zai cutar da wani amma ba da ganganci kai ba. To wannan ba a cewa kai ma ka shiga ƙarƙashin wannan wato narkon da Ubangiji yayi. A'a, sai mutum yayi da gangan, ya nufi abin da gangan, kamar yadda Ibn Jurayj, Abdul Malik Ibn Abdul Aziz ya faɗa, ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas yace huwa ta'ammud, ana magana akan wanda yayi gangancin yin haka. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda yake cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, an ruwaito daga gare shi yana cewa wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim, yace ay anna Allah an tastahilla min al-harami ma harramahu Allah alayka bil lisanin aw qatlin fatadhlimu man la yadhlimuk wa taqtulu man la yaqtuluk, fa idha fa'ala dhalika faqad wajaba lahu azabun alim. Abdullahi dan Abbas yace abinda wannan aya take nufi shine ka aikata wani aiki na haramun a cikin hurumin Makka, a gari mai alfarma na Makka, ko ta hanyar harshenka ka faɗi wata magana da ta saba wa Allah, ta saban Allah, ko magana da za ta cutar da wani, ka zage shi ko ka yi masa bakar magana da zai ji zafi, ko kuma ta hanyar kisa ka zalunci wanda bai zalunce ka ba, ko ka kashe wanda bai da niyyar kashe ka. Fa idza fa'ala zalika, Abdullahi dan Abbas yace to duk wanda ya aikata haka faqad wajaba lahu azabun alim, azaba mai radadi ta wajaba akan sa. Haka nan Abdullahi dan Mas'ud, shi ma Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito daga wajensa yana cewa ma min rajulun yahummu bi sayyi'atin fatuktabu alayhi, babu wani mutum a wani wuri daban da zai yi tunanin saban Allah a rubuta masa laifi. Walau anna rajulan bi'adani abyana hamma an yaqtula rajulan bi hadha albayt la azaqahu Allah min al'azab al'alim. Amma kuma da a ce ga wani mutum a cikin garin Adan Abiyan, a cikin garin Adan Abiyan cikin ƙasar Yaman, da zai yi niyyar cewa zai kashe wani a wannan wato gari na Makka, la azaqahu Allahu min al'azab al'alim, lalle da Allah ya dandana masa azaba mai radadi. Wato abin da yake cewa duk wani wuri ba Makka ba, dan mutum yayi niyyar aikata laifi, idan bai aikata shi ba to ba za a rubuta masa wannan laifin ba sai in ya aikata, kamar yadda ya tabbata a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama cewa duk wanda ya himmatu man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutibat lahu hasana, wanda duk yayi niyyar aikata mummunan aiki sai bai aikata ba, tsoron Allah ya sa shi ya fasa, ya tuna ranar tsayuwarsa gaban Allah, ya tuna wato mugun sakamakon zalunci sai ya fasa aikata wannan laifin, to za ma a bashi lada akan haka, akan rashin aikatawar. Wannan a ko'ina, amma ban da garin Makka. Ce ba wai kana cikin garin Makka ba ka yi niyyar aikata laifi, ko kana wata ƙasa ne a wani gari mai nisa Sai zuciyarka ta saƙa maka cewa akwai wani a garin Makka kana da so ka cutar da shi, ko baka cuce shi ba. Abdullahi dan Abbas ya ce to wannan aya tana nuna cewa za a ɗanɗana maka azaba mai raɗaɗi. Haka nan Ad-Dhahhak ibn Muzahim shi ma ya ce innar rajula la yahummu bil khati'ati bi Makka wa huwa fi baladin akhar wa lam ya'malha fatuktab alayhi. Yake cewa mutum zai iya yin tunanin aikata laifi a Makka, yana wata ƙasar daban kuma bai aikata ba, amma kuma za a rubuta masa wannan alhakin. Saboda ka sha'anin ƙasa mai alfarma sha'ani ne wanda yake babba. Mutumin da duk zai yi tunanin aikata laifi ma, ko da bai a ƙasar yake ba, kai ko da ma bai taɓa zuwa ƙasar ba, a ce mutum bai ma taɓa zuwa ko airport ba, amma ya tunanin in ya je maka shi ko sai ya yi sata, haka kawai ya ja wa kansa jafa'i, shi da bai taɓa ko taka airport ba, amma ya fara tunanin inda zai je maka sai ya wa Larabawa sata ko sai ya cuci wani. To wannan tunanin kadai mala'ika zai ja abin rubutu ya rubuta masa shi, shine nuziquhu min azabin alim. To ina kuma ga wanda ya taka kafa ya je haccan, ba ma tunanin yayi laifin ba, tun daga nan daman ya kulla niyyar zai je yayi ta'asa ne a can, wanda suke zuwa domin su yi sata, domin su yi sane, domin su yi badala, matan da ake iba daga nan, da 'yan mata da zawarawa, da wanda suke kashe aurensu, da wanda suke tafiya da aurensu, su je can don su yi barna, su je su yi karuwanci a Jidda ko wani abu mai kama da wannan. To ina su wannan wani irin azaba ce kike tunanin take jiransu? Idan wanda tunani kawai yake sakawa yake a ransa, bai ma samu ya je yayi ba, Allah ce wa man yurid, irada ce kawai yake da ita, niyya ce kawai yake da ita, Allah ce nuziqhu min azabin alim. To ina ga wanda shi har ma ya ji, ba kuma niyyar ya tsaya akan ta ba ma, har ma yayi ta tafka laifuffuka iri-iri a can, wanda suna nan isabat ne, gangan ne ake da su, wanda suke zuwa ƙasa mai tsarki domin su yi jarima, domin su yi sata. Kaga mutum yana dawafi yana roƙon wai Allah ya bashi sa'a, ya je sata ne amma yana roƙon Allah ya bashi sa'a ya sace aljihun wani balarabe ko wani ɗan umara da ya taso daga ƙasarsu ya biya kuɗi don ya zo ya bauta wa Allah, shi kuma ya biya kuɗi don ya je cutar da shi a can a gaban ɗakin Ka'aba. Ana sane, ana yankan aljihu, ana ɗawafi. Ina irin wannan ƙeƙashewar zuciya ta kai, ce kana cikin ɗaki mai alfarma a gaban Ka'aba, amma kana tunanin ya zaka cutar da wani. To abu shakka wannan ba ƙaramin narko ba ne Ubangiji subhanahu wataala yake gaya wa bayan Allah. Haka nan waɗanda za su taimaka wa masu irin wannan, akwai waɗanda su aikin su kenan su biya wa masu zuwa can su yi baɗala, a biya musu, a yi musu biza, a yi musu tikiti, su je, in sun je can su biya da riyal. In nan an kashe musu 400,000, 500,000, in sun je can su ba da miliyan 1. In miliyan 1 kashe musu, a ce su ba da miliyan 2. To waɗanda suke yin wannan su ma suna ƙarƙashin wannan ayar, domin taimakawa ne akan saɓan Allah, taimakawa ne akan ɓarna. Akwai waɗanda aikin su kenan, sana'a su kenan, su sa mata su kashe aurensu, wasu kuma ma da auren nasu za a hure musu kuɗi, ce da kin je can zaki kuɗi, wannan talaucin da kike fama da shi kike zaunawa sai mijinki ya baki, in kika je can to duk zaki ɗauke nauyin gidanku har ma da iyayenki da ƴan uwanki, zaki samu kuɗi in kika samu aiki gidan Larabawa. Sauraka a bushe musu kunne, a hure musu kunne, shikenan a ce baki da kuɗi, bari in za a miki aiki, in kin je can da abin da kika yi zaki biya da riyal. Saboda haka in aka canza riyal ɗin nan sai ka ga ninkin abin da aka kashe mata ne. An kashe mata 500,000, a can za a karɓi miliyan 1. In miliyan 1 aka kashe mata, miliyan 2 za a karɓa. To babu shakka waɗanda suke wannan aikin jarima, suke aikin wannan jarima wanda fasakwarin ɗan adam ne, ka ɗauki ɗan adam ka hure masa kunne, ka kai shi gurin da zai wulaƙanta, da za a ƙasƙanta shi, a wulaƙanta shi, a tozarta shi, zanto ba shi da mutunci, dabba ta fi shi mutunci. Babu shakka wannan laifi ne bayan laifin da kake wa Allah, hatta ƙasar ka ma kana mata laifi, domin wannan human trafficking ne, Kana ɗaukan mutane ne kana fasa ƙorinsu, kana kai su gurin da abin da kake faɗa musu ba shi ne ba. Mu musulminmu ana musu yaudara a kai su irin wannan gurare saboda gurare ne masu alfarma, masu daraja a zukatan musulmi. Waɗanda ba musulmi ba kuma sai a gaya musu ƙasashen Turai, sai a yabi mace a kai ta ƙasar Turai, ƙarshe sai ta waye gari ta ganta a gidan karuwanci, ba ta da ci, ba za ta samu ci da sha ba sai ta yi karuwanci, saboda ta ƙi taso dole ta yi karuwanci. In kuma wani abu sai a kwashe sai a kai su can a ce za ta je ta samu aiki da girmawa, kuma ana biyan ta kuɗi maɗuɗu ɗan ƙanƙanin lokaci, in ta shekara ɗaya to za ta gina gida, za ta sayi mota a Najeriya. Saboda haka a mata wannan huɗubar shedan. Ko wanda gabanin azumin nan ta rubuto ta yi tambaya tana kuka a taimaka mata. An kai ta tun tana yar shekara 8 take aiki gurin gidan Larabawa, ana karɓar kuɗin ana tura wa iyayenta. Ta isa aure yanzu tana son ta zo Najeriya ta yi aure, amma iyayen sun hana ta, kuma an bi an kukkulle ta, an hana mata hanyar da za ta fito da ƙasar. Tana kuka irin azabar da take ciki, tana ce a yi addu'a kuma a yi wa'azi ga mata da iyayen da suke yi wa ‘ya'yansu irin wannan. Iyaye maza ko mata da suke sa a ɗauki ‘ya'yansu ƙanana a je a kai su ƙasa can cikin Larabawa a cewa za su riƙa samun kuɗi. Yarinya ba ta samu ilimi ba, ta samu karatu ba, ba ta samu kyakkyawar tarbiyya ba, in ba ikon Allah ba sai ga cewa daga lokacin ne an buɗe mata ƙofar lalacewa. Sannan ta girma an hana ta aure saboda abin da take samu daga hannun Larabawa. Abu shakka wannan ba ƙaramar jarima ba ce. Idan har Allah zai yi wa wanda ya yi niyyar saɓan Allah kaɗai aka ce nuziqhu min azabin alimin, azabar ma mai raɗaɗi, azabar ma ba ƙanƙanuwa ba, to ina ga wanda shi yake ɗaukan wannan laifi ba wai kawai tsakanin shi da Allah ba, har ma yayi abin da zai cutar da wanda bai ji ba bai gani ba. Babu shakka wannan laifi ne babba, kuma wannan tsoratarwa ce ga dukkan wanda ya zanto wannan ita ce sana'arsa. To lalle ilalla ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya nemi sana'a ta gaskiya, sana'a ta mutunci, sana'ar da ba za ta jefa shi cikin fushin Allah ba. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar tana nufin waɗanda suke ɓoye abinci a garin Makka, su ɓoye shi don yayi tsada sannan su fito su sayar, kamar Habib ibn Abi Thabit yake cewa humul muhtakiruna at'ama fi bi Makka, su ne masu ɓoye abinci don yayi tsada a Makka. Wasu kuma suka ce a'a, ayar tana maganar dukkan wanda zai aikata wani abu da aka hana shi aikatawa, wani abin da aka haramta masa aikatawa a ko ina ne, hatta mutum ya riƙa cewa bala wallahi ko walla wallahi, ce na a'a na rantse da Allah ko eh na rantse da Allah. Mujahid ya rawaito daga Abdullahi dan Amr, da ruwaya ce sahihiya, tana cikin Musnad Ibn Abi Shayba, tana cikin tafsirin Ibn Jarir Jami'ul Bayan. Abdullahi ibn Amr yana ce ya kasance yana da gidaje guda biyu, ɗaya gidan ba a cikin garin Makka ba, ɗaya kuma ya yi shi a cikin garin Makka, a cikin haramin Makka. To in yana son zai yi wa iyalansa faɗa, wato zai yi musu faɗa ko zai hukunta shi akan wani laifi da suka yi masa, to sai ya bari sai an je wancan gidan da yake wajen Makka, ba zai yi musu a cikin garin Makka ba. Aka tambaye shi me yasa yake haka, ya ce abin da yake yasa, ya ce su ana gaya musu cewa anna min al-ilhadi an yaqula ar-rajulu kalla wallahi ko bala wallahi, fadar eh wallahi ko a'a wallahi, an ce shi ma yana daga cikin fadara a garin Makka. Yace to saboda gudun haka, tunda mutumin da zai yi fada irin waɗannan kalmomin za su yi ta fitowa daga bakinsa, irin wannan rantsa-rantsan wanda Allah ya kira shi Allahu yamin. Yace to gudun kada in tashi fada ga iyalaina a cikin garin Makka in riƙa fadar waɗannan lafazan kuma in shiga ƙarƙashin wannan ayar, shi yasa gidaje na biyu ne, ɗaya a cikin Makka, ɗaya kuma a wajen Makka. Idan fada ta kama zan yi wa iyalaina sai in dauna wato fushi na in danne shi, sai mun fita mun je can, an tafi Jidda ko an tafi Ta'if, a can sai ya musu fada. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ana nufin duka wani laifi, duka wani abin da laifi ne, zalunci ne, cutarwa ne, ya shiga ƙarƙashin wannan ayar. Ba wani abu ake nufi a karan kansa ba, banda wani laifi, a kowane irin laifi ya shiga.
Ibn Jarir at-Tabari yake cewa wa aula al-aqwal allati dhakarna fi ta'wil hadhihi al-aya bis-sawab al-qawl alladhi dhakarna an Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas. Maganar da tafi dacewa da fassara wannan ayar ita ce maganar da aka samo daga Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud, cewa ma'aniyun bizulmi fi hadha al-mawdi'i kullu ma'siyatin lillah, ana nufin dukkan wani saban Allah shi ake nufi da zalunci a nan. Wadhalika anna Allah amma bi qawlihi wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin. Allah subhanahu wataala gaban miyar magana yayi, bai ware wani zalunci bai ce duk wanda ya nufi fandara da zalunci a cikin garin Makka, walam yukhassas bihi zulmun duna zulm fi khabarin wala aqal fa huwa ala umumihi. Babu wani hadisi ko wata aya da ta nuna ga irin zaluncin da shi kadai ake nufi a nan. Haka nan babu wani abu na hukuncin hankali wanda yake nuna cewa wani zalunci ne keɓantacce ake nufi a nan. Don haka a nan ana nufin dukkan wani abin da saban Allah ne, laifi ne, idan mutum ya yi tunanin aiwatar da shi a cikin garin Makka, a cikin hurumin Makka, to babu shakka ya shiga ƙarƙashin wannan ayar. Haka nan shi ma Abu Abdullahi al-Qurtubi a tafsirinsa, shi ma maganar da ya tabbatar kenan, ya ce al-ilhadu wa-zulmu yajma'u jami' al-ma'asi. Yace fandara da zalunci da aka yi magana a nan ta ƙunshi dukkan saban Allah, dukkanin saban Allah, min al-kufri ila as-saga'iri, ce daga kafirci ma har ƙananan laifuka, wato har ƙaramin ma laifi. Fali'izami hurmati al-makani tawa'ada Allah ta'ala ala niyyati as-sayyi'ati fihi. Abu Abdullahi al-Qurtubi ya ce saboda darajar wannan wuri, darajar wannan wato gari, Allah subhanahu wata'ala ya alkawarin narko, alkawarin azaba ga dukkan wani wanda yayi mummunan niyya a cikin sa. Wa man nawa sayyi'atan wa lam ya'malha lam yuhasab 'alaiha illa fi Makkah. Duk mutumin da zai yi niyyar aikata mummunan aiki kuma bai aikata ta ba, wato bai aikata wannan aiki ba, ba za a masa hisabi akan shi ba in banda a Makka. A Makka ne wannan, in dai mutum yayi mummunan niyya, to wannan mummunan niyya za ta bi shi. Hadha qawl Ibn Mas'ud wa jama'atin min as-sahabati wa ghayrihim. Wannan ita ce maganar Abdullahi dan Mas'ud, ita ce maganar da dama daga cikin sahabbai, cewa a ayar tana magana ne akan dukkan wani laifi ko ma wane ne, daga kafirci abin da ya ƙasa. Al-Hafiz Ibn Kathir Tabari shi ma bayan ya kawo wasu maganganu na malamai da suke faɗar wani abu daban, kamar masu cewa ana nufin ɓoye abinci, ya ce to waɗannan wato da waɗanda suka ce ana nufin shirka, wato haɗa Allah da wani ko bautar wani Allah. Ibn Kathir ya ce wa hadhihi al-athar wa in dallat ala anna hadhihi al-ashya min al-ilhad, wato waɗannan ruwayoyi ko da sun nuna mana cewa waɗannan abubuwa da aka ambata suna daga cikin fandara a cikin garin Makka, walakin huwa ammu min zalika, amma maganar fa tafi ƙarfin haka, maganar ta haɗe dukkan wani laifi. Bal fiha tanbihun ala ma huwa aghladu minha, a nan tambihi ne ake faɗakarwa, ake hannunka mai sanda ake game da wanda zai yi wanda yafi wannan girma. Idan aka ce ana nufin kawai mutum ya ɓoye abincinsa lokacin da ake buƙata ya fitowa ya sayarwa da masu buƙata, an ce yana cikin al-ilhadu bi zulmin, to ina ga wanda zai yi shirka, ina ga wanda zai je kitsa bid'a. Akwai wanda suke tafiya garin Makka kawai don su je su yi bid'a. To kaga waɗannan babu shakka sun fi waɗanda za su je su yi zunubi girman laifi a gurin Allah, domin laifin bid'a shi ne yake biyo laifin shirka, daga shirka sai bid'a. To akwai wanda takamaimai dan su yi bid'a har ma wani alfahari yake wai ya je Makka ma yayi bid'a shi a can. Ba an ce su wahabiyawa ba ne, to a can ma na je na yi. Shi gani yake yi kamar wani abin kirki, ka ƙara zangalo sama da kara ne, saura kanka ka ƙara jawo wa musiba. Ka tsaya in ma ba za ka daina ba, to ka kwashi zunubin ka nan Najeriya fi maka sauƙi akan ka je ka daddago zunubin da yake cikin Makka. To akwai wanda suke tafiya dan wannan, akwai wanda suke tafiya su je su yi tsafe-tsafe, a je dan a yi wani tsafe-tsafe ko a je a yi wani karatun bida'a. Akwai wanda da aka ce yana zuwa shi wai ana tura shi ‘yan jahilan ‘yan siyasa, jahilan cikinsu wanda ba su san komai ba game da addini, sai su tura irin su su je su yi musu addu'a. Zai je masa saukar ƙur'ani, ayoyin ba surorin Madina a karanta su a Madina, surorin Makka a karanta su a Makka. Wato shi nashi salon ma Dan a fahimci cewa shi saukarsa ta musamman ce, ba irin ta sauran gama gari ba ce, saboda haka ya mata wata kwalliya. To duk wannan bid'o'i ne. Mutumin da ya je yayi wannan yana ƙarƙashin wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim, wanda za su je a yi sauka daga ƙasa zuwa sama, a faro daga ƙasa a yi ta yin sama, karatun da za a yi shi ta baya da baya. To babu shakka wannan kafirci ne, kafirci ne, domin gaba ɗaya rikita maganar Allah ce. Da za ka faranta Fatiha ka fara da ayar ƙarshe sannan ta sama, sannan ko wanda wai suke yi wa Alƙur'ani irin wannan cin zarafin. Wannan cin zarafi ne maganar Allah. Allah ya yi maganarsa cikin hikima, gaba ɗaya ka hargitsa ta saboda wai shaidanu su baka gudunmawa ka samu biyan buƙata. Ka samu biyan buƙata, ka yarda ka fusata Ubangijinka, ka yarda ka je inda ɗakinsa yake, garin da ya fi kowanne alfarma, garin haihuwar manzansa, ka je can ka tsokano Ubangiji subhanahu wata'ala a can, kai a tunaninka cewa Ubangiji ba abin da zai maka. Babu shakka da kai da ogan naka da ubangidanka sai kun ga irin kamun da Allah zai muku. Ko da zai muku talala, ku riƙa ganin abin da kuke so yana samuwa, to nan talala ce su Fir'auna ba da an yi musu ita. Amma daga ƙarshe yaya aƙibar ta kasance? Aƙibar ta zanto mai kyau? Ba ta da kyau. Shi yasa Allah yana maganar aƙiba ne ba badi'a ba. Ba farkon ake magana ba, ƙarshen. Tana yiwa farkon kaga kayi nasara ko ka samu abin da kake so, to ƙarshen ake magana. Ƙarshen wannan ba zai yi kyau ba. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimi. Duba kaga ƙarshen masu zalunci yayi kasance. Ƙarshen mai zalunci baya kyau, mai cutar da kansa. Saboda haka malam ya ce an ambaci ƙananan abubuwa ko wasu abubuwa waɗanda suke na kurkusa dan a yi maka hannunka mai sanda daga waɗanda suke masu girman gaske. Yace wa lihadha lamma hamma ashabul fil ala taqribil bait, lokacin da Abrahata da shi da rundunarsa suka yi tawaga domin su zo su rushe Ka'aba, ai ba su samu zartar da manufarsu ba, amma ka duba yadda Allah ya kwatsa-kwatsa da su. Allah ya saukar musu da tsairan ababil, ya aiko musu da tsuntsaye dodo dodo, tarmihim bi hijaratin min sijjil, suna jifan su da duwar watsu na ƙonannen yumbun wuta. Haka Allah subhanahu wataala yayi kwatsa-kwatsa da su, ya halaka su don su zama izina ga waɗanda za su zo baya, ga wanda zai nufi wannan ɗaki da niyyar barna. Shi yasa ya zo a cikin hadisi cewa akwai wasu wanda za su zo iyakar ɗakin Ka'aba, Allah subhanahu wataala ya halaka su suna cikin sahara, kamar yadda za mu karanta hadisin a nan gaba. Al-Allamatu Shanqiti alaihi rahmatullah, Muhammad al-Amin Shanqiti a cikin tafsirin sa Adwa'ul Bayan yake cewa abin da na fahimta a cikin wannan mas'ala, wato abin da wannan aya take magana akan sa, anna kullu mukhalafatin bi tarki wajibin, ya ce dukkan wani sabawa Allah da za a yi, ko dai mutum ya sabawa Allah ta hanyar barin wajibi, kamar mutum ya bar sallah, ya ƙi yin sallah, ko ya ƙi yin azumi, aw fi'li muharramin, ko ya aikata haramun, ya aikata wani abu na haramun, ya ce tadkhulu fi dhulmi al-mazkur, to wannan ya shiga cikin zaluncin da aka ambata. To kakkaza cewa sai ka taba kayan wani ne, ko sai ka daki wani, ko sai ka zagi wani ne sannan ka shiga ƙarƙashin ayar. A'a, duk wani abin da Allah ya ce wajibi ne ka aikata shi, in ka bar shi a Maka baka aikata wajibin ba, ko ka aikata wani abu haramun da Allah ya ce ya haramta maka, kai kuma ka yi shi a Maka, to malai yake cewa abin da yake bayyana daga wannan aya shine ya shiga cikin wannan zaluncin da Allah ya faɗa. Wa ammal jaizat, amma abin da yake jaizi, abin da yake halal ne ba haramun ba, ka itabin rajul imra'atahu, kamar mutum ya yayi wa matarsa faɗa, ko yayi wa bawansa faɗa, ko yaransa faɗa, ya ce falaysa min al-ilhad, wannan bai shiga cikin fadara ba, bai shiga kuma cikin zalunci ba. To abin da ya tabbata daga Abdullahi dan Amr yana nuna maka tsananin tsantsenin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta abin da yake jaizi ne, hatta abin da yake jaizi ne, halal ne, amma ba wani abin da Allah yake kwadaitarwa a kansa ba, to tsoro suke yi su aikata shi a garin Makka. Ina ga abin da yake haramun ne. Sannan wannan yana nuna maka farashin zama a Makka farashi ne mai tsadar gaske, farashi ne mai tsadar gaske. Babu inda yake da irin wannan tsatsauran hukuncin sai garin Makka.
Sai garin Makka shi Allah ya yi ma wannan tsatsauran hukunci. To kaga mutumin da yake da ruɓa-ruɓan imani a nan ma yaya ya ƙare da taga-taga, kuma ya tashi ya wanke ƙafarsa wai ce zai je zauna a Makka. Ai kaga ya jawo kansa. Saboda in anan abubuwa Allah subhanahu wataala yana kauda kai, a can fa ba haka bane, a can ba haka bane. Saboda ka zama a garin Makka wato farashi ne mai tsadar gaske. Duk wanda yake can a zaune, ko wanda zai je ya zauna, ko wanda zai shiga umara, ko ya je hajji, to yayi kaffa kaffa ya fito lafiya, su rabu da Allah lafiya. Kai ya je neman garin neman gira ya rasa ido. A irin wannan lokaci na azumi za ga ana ta tururuwa, ana ta tururuwa, ana kashe maɗuɗin kuɗi. Tun ya biya wa kansa, ya biya wa iyalansa, ya biya wa 'ya'yansa, ya biya wa mai rarrafe ma, a yi masa biza, a yi masa tikiti, a tafi da shi, a je a kama hotel mai tsada. A kullum zai biya $1,000. Saboda haka a cikin kwana 10 zai biya $10,000, wajen miliyan 6 ba kaɗan. Wannan banda kuɗin tikiti, banda kuɗin biza, banda transport da zai kashe. At least kafin ya je ya dawo sai ya kashe wajen miliyan 7 ko 8, banda guziri, banda abin da zai siyo na tsaraba. To kuma ya je ya kwaso tirin zunubi kuma ya dawo da shi. Me amfanin wannan? Ka sayi laifi da kuɗinka. Wasu suna zuwa don su yi ibada, don su bauta wa Allah, don su kusanci Allah, amma da yawa suna zuwa don alfahari, fariya, fariya take kai su. Suna zuwa fariya saboda kada bare ya je bana a ce bai je ba, sai ga ko yau ce ta haushi. Wani ko bashi ne ya ci ya je, wani an ga ya ga wani ɗan abokinsa ya kwaso gidan duka an taho, to shi ma sai ya ga dan menene baɗi ba zai haka ba. Sai ka ga mutum ɗaya ya kashe wajen miliyan 40, wai ya je umara ya dawo. Yawancin waɗanda za a je da su umara ma ba san me umara ba, ba su san ma me umara ba. Ga maƙotansa suna kwana da yunwa su tashi da yunwa, ga bayan Allah suna nan rana tana dukansu, yanayi yana dukansu. Ba zai iya fitar da miliyan 1 daga cikin abin miliyan 40 ɗin nan bai ciyar da mutanen unguwarsa, amma zai iya kashewa saboda fariya, wai ya tafi umara. Kaga wani yana zaune duk ibadar da ake a cikin watan Ramadana ba ruwansa, yana baccinsa a gida, sai dai ya sha shayi, azumin ne kawai zai yi shi ma gudun ganin jama'a kansa ce baya azumi. Amma ba za ka gan shi a cikin gurin tafsiri ba, ba za ka gan shi gurin kiyamun laili ba, ko ba yi zai yi a gida ba. Amma wai in goman ƙarshe ta zo, to wai zai yi ta a can, wai duk zai fanshi. Kai ai sallar ka a nan ɗaya ce, shi tashi can 100 ce ko 1000. Wai saboda haka zai zo lokaci guda ya maka fintin kau. Ba wanda yake da tabbas wace ibadarsa ce Allah zai karba. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Al-Hasan al-Basri yake cewa da na san sujjada ɗaya da Allah zai karba daga waje ni, da ba ƙaramin murna zan yi ba. In san wannan sujjada zan yi ita Allah ya karbe ta. Saboda me? Saboda na samu garanti cewa ina cikin muttaqina kenan. Muttaqina kuma sune fi jannatin wa nahar. To kai ina kake da garantin cewa wannan umarar da kaje, wadda Allah ta'ala shi kadai ya san irin niyyarka, kake da garantin cewa za ta karbu? Kake ganin cewa wannan bayan Allah talakawa da suke nan masallaci su suna sallah, kana ganin cewa cikin ɗan ƙanƙan lokaci zaka musu fintinkau, kai zaka yi sallah a bayan limamin harami. Ba limamin harami ba zai ɗauke maka komai ba, shi ma ta kansa yake. Shi ma in bai ba Allah ba, ko ga shi ga Ka'aba, sa Abu Jahil nan ne gurin hirarsu, ko baka sani ba, a nan gindin Ka'aba suke hira. Kai da sai shekara shekara, kullun da safe Abu Jahil, Abu Umayya, Al-Walid ibn al-Mughira, duk da safe in suka fito nan ne da basu. Ba kana karanta sira ba, annabi zai zo zai sallah su ce waye zai je masa kaza, waye zai je masa kaza. Wannan ya cece su, ya cece su zaman su a gindin Ka'aba. To kai sai da zaka je kai shawagi, kai shi a sharorin tsuntsaye. Saboda ka mu ji tsoron Allah cewa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikhu min azabin alim. Yake cewa wasu daga cikin malamai suna cewa Wasu daga cikin malamai suna cewa man hamma an ya'mala sayyi'atan fi Makka, wanda duk yayi niyyar aikata mummunan aiki a Makka, azaqahu Allahu al'azab al'alim, Allah zai dandana masa azaba mai radadi bi sababi hammihi bidhalika wa illa lam yaf'alha, saboda wannan niyyar da yayi zai aikata ko da bai aikata ba. Bi khilafi ghayr al-haram al-makki min al-biqa, sabanin sauran gurare a duniya wanda ba harami ba, dan kayi niyyar aikata mummunan aiki baka aikata ba, ba za a sa maka ba, za a fala yu'aqabu fihi bil hammi, dan kai niyya ba za a yi maka uquba ba. Sannan malam ya ci gaba da cewa to fa hadhihi al-ayatu al-karima mukhassisatun li umumi qawlihi man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutibat lahu hasana. Wannan ayar ta keɓance gamewar da hadisin nan yayi na Abdullahi dan Abbas, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya himmatu, wato yayi niyyar aikata mummunan aiki sai bai aikata ba, to za a rubuta masa lada na bai aikata ba. To wannan ayar ta keɓance garin Makka. Wa alaihi fa hadha at-takhsis li shiddati at-taghlid fi al-mukhalafati fi al-haram al-makki, wa wajhu hadha zahir. Don haka wannan aya ta keɓance don a ƙara nuna maka tsananin hukuba ta saba wa Allah a cikin haramin Makka, wato a gari mai alharma na Makka, kuma fahimtar wannan abun zahiri yake. Yace wa yahtamilu an yakuna ma'ana al-irada fi qawlihi wa man yurid fihi bi ilhadin al-azm al-musammim ala irtikab adh-dhanb fihi. Tana yiwa wani ya ce ma'anar al-irada a cikin wannan aya da ya ce wa man yurid, ana nufin mutum ya ƙudiri niyya, ya gama yanke hukuncin zai aikata laifi. An san al-azm al-musammim, wato mutum ya gama yanke ƙudiri zai yi abu ko bai yi ba, a ko ina ne za a rubuta masa zunubi. Wannan ko ba a Makka ba, in dai mutum ya gama yin niyya zai yi abu, to yana da wannan laifin, matuƙar dai ba tsoron Allah ba ne yasa ya tuba ya dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idh iltaqa almuslimani bi sayfayhima falqatil wal maqtul fi an-nar. Qalu ya rasulullah hadha alqatil fama balu almaqtul? Qala innahu kana harisan ala qatl sahibihi. Annabi ya ce wato idan musulmi biyu suka haɗu da makamansu da takubbansu, to da wanda ya kisan da wanda aka kashe duk wuta za su. Sabai suka ce mun fahimta, wannan shi yayi kisa zai tafi wuta, amma me yayi laifin wanda shi aka kashe? Annabi ce shi ma saboda yana da niyyar kashe dan uwansa, riga shi wancan yayi, ba dan haka ba shi ma da shi yayi nasara shi zai kashe shi. Saboda haka akwai iradar da mutum in yayi ko bai aikata ba, a ko ina ne yana da laifi, yana da laifi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yayi magana a duniya li arba'ati nafar, duniya ta mutum huɗu ce, ya faɗi mutumin da Allah subhanahu wataala ya bashi dukiya, bai san Allah ba a cikin dukiyarsa, bai san haƙoƙin shi, bai san haƙoƙin bayin Allah a cikin dukiyar nan ba, yana fagamniya a cikin dukiyarsa. Annabi ya ce fa hadha bi arda'il manazil, wanda yana cikin mafi kaskancin masaukai ranar gobe kiyama. Sai ya ce sai mutumin da Allah subhanahu wataala bai bashi ilimi, bai bashi dukiya ba, sai yake cewa ina ma ina da dukiya irin ta wani, wato wannan mai laifin da dukiyarsa, ni ma in yi aiki irin nashi. Allah ya ce fahu, annabi ya ce fa huwa bi niyyatihi fa huma fil wizri sawa. To ya ci alfarman niyyarsa, shi ma ya ci albarkan niyyarsa, mummunan niyyar da ya ci albarkarsa. Sau haka suna tare a laifi. Kaga adam bai aikata ba, amma da yake ya ci kudirin zai yi, kawai dai bai samu damar yi ba ne, to sai zanto ana masa laifi, ana rubuta masa laifi. Limamai biyu al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yaghzu jayshun al-ka'bata fa idha kanu bi bayda'a min al-ard yakhsifu yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Qalat ya rasul Allah kayfa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihi aswaquhum wa man laysa minhum? Qala yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyyatihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu wata rundunar mayaka da za su je yaƙar Ka'aba, sai sun zo wani guri mai sahara, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ƙasa ta haɗiye su da na farkon su da na ƙarshen su. To shine Aisha take cewa ya Rasulullah, ya za a haɗe na farkon su da na ƙarshen su, a cikin su kuma da kasuwannin su da wanda shi hayya ce ta biyo da shi baya cikin su? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuksafu bi awwalihim wa akhirihim. Eh, da na farkon da na ƙarshen gaba ɗaya za a musu kuɗin goro a hallaka su, ƙasa ta haɗiye su, sun bai ba'athuna ala niyyatihim, Sannan sai a tashi kowa akan niyyarsa. Sauraka in an je can niyya ta ce za ta bambance. Sauraka sha'anin Ka'aba yana da girman gaske, ko in ce sha'anin Makka abu ne mai girma. Don haka wannan aya tana nuna wajabcin ka ga wato girman sha'anin Makka, ka girmama sha'aninsa, kuma tsoratarwa ce mai tsanani ga wanda zai je da niyyar saban Allah, ballantana kuma wanda za su je su yi saban Allah. Saban Allah a cikin garin harami girmansa yana da, wato laifinsa yana da girma ƙwarai da gaske. Hatta tunanin laifi a cikin wannan guri laifi ne da Allah ke kama mutum da shi. To wannan ka'ida ce kuma wacce take dunkulalliya. Duk saban Allah a gurin da yake da martaba da daraja, saban Allah a gurin da yake da martaba da daraja ya fi girman laifi akan a yi shi gurin da bai kai shi daraja ba. To idan wani ya zo ce to ta yaya za a ninninka laifuffuka a gurare masu daraja ko a wasu lokuta masu daraja, kamar wanda za su saba wa Allah a cikin azumi, shahru Ramadan wata ne mai alfarma, wata ne mai albarka, wata ne mai daraja, a ce wanda za su saban Allah a cikinsa laifinsu sai ya fi girma akan wanda za su yi saban Allah a cikin wasu watanni, dukkaninsu ko masu saban Allah ne. To wani ya ce to ya za a yi a ninninka musu laifi? To an sa anan shine ba a ninninka laifin, laifin ba ninninka shi za a yi ba. Wato in sun yi laifi ɗaya a yi musu uƙubar laifi biyu ko laifi uku ko 10. A'a, Ubangiji subhanahu wata'ala ya bada doka ta bai ɗaya: man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithluha wa hum la yuzlamun. Allah ce duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki to za a ninka masa shi 10, wanda ya zo da kuma mummunan aiki to ba za a yi masa sakayya ba sai da gwarkwatankwacin aikinsa. Wannan shine adalcin Ubangiji da falalarsa. Wannan aya makkiya ce, aya ce da ta sauka a Makka. Wato wannan ayar da muke karanta wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, afwan, wannan aya da muka karanta ta biyu, man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha, aya ce makkiya, domin aya ce cikin suratul an'am. Suratul an'am dukkanin ta makkiya ce. Amma qad tudha'afu sayyi'a, ana iya ninninka laifin da mutum zai yi a Makka min haythul kayfiyya, ta ɓangaren irin yanayin azabar da za a yi masa. Wato koda za a yi masa azaba iri ɗaya da ta wancan mai laifin da ya yi a wajen Makka, shi tashi yanayinta sai ya fi tsanani. A ce za a yi maka bulala ko za a yi ma wani bulala 10, wanda ma za a yi mashi bulala 10. Wannan sai aka samu wani ɗan yaro shafulfuli wanda ba da kumari, aka ba shi bulala aka ce yi ma wannan. Wannan ko aka samu wani garjejen ƙato maji ƙarfi aka ce kai ma yi masa bulala 10. Dukansu bulala 10 ce, amma ta wa tafi sauƙi? Ta wancan ɗan tsugulgulin yaron, kaga bulalarsa sai tafi sauƙi akan ta wannan murgujejen ƙaton. Saboda haka ana iya barin su bai ɗaya ta fuskar adadi, amma ta fuskar kaifiya, ta fuskar kaifiya, ba ta fuskar quantity ba, ta fuskar quality. Saboda haka ta fuskar quantity duk ɗaya ne, amma ta fuskar quality wannan nashi sai ta fi zama qualitative. Saboda haka za mu ga ƙarshen ayar Allah ce nuziqhu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba, ba a tsaya iya nan ba, sai aka ce azabar kuma mai raɗaɗi. Wanda yana nuna maka cewa za a ninninka masa, wato ba ninninka masa za a yi ba, amma kuma azabar za ta yi kauri ƙwarai da gaske. Kuma idan ka ga dama kana iya cewa hadisin man hamma bi hasanatin, wanda yana magana kan man hamma bi sayyi'atin, yana magana kan wurin da ba Makka ba. Amma ita Makka aya ta yi togace ta cewa dukkan wanda ya zo da niyyar mummunan aiki a cikinta to wannan zai gamu da mummunar azaba. Ci gaba.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa iz bawwa'na li Ibrahima, kuma ka tuna lokacin da muka nuna wa Ibrahimu makanal baiti, wurin gurbin gina ɗakin Ka'aba.
Muka ce da shi Allah tushrik bi shay'a, kada ka hada wani abu da ni, wa tahhir baitiya lit-ta'ifina, kuma ka tsarkake ɗakina ga masu dawafi, wal qa'imina, da mazauna cikin sa, war ruk'a'is sujud, da masu ruku'u suna sujada. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya dawo da batun yadda wannan ɗaki mai alfarma ya samo asali, wanda su waɗannan kafirai a yanzu suke wato jin cewa nasu ne, suna wani kafafa da shi, har ma suna hana mutane, wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram, amma suna hana mutane shiga masallaci ko suka hana shi shiga, su hana su zuwa su yi ibada a wannan daki mai alfarma. To Allah subhanahu wataala yana gaya musu cewa wannan daki mai alfarma da waɗannan bayan Allah za su zo su kadaita Allah a ciki, dan su aka gina wannan daki tun farko, ba an gina su ne dan ku da kuke sa gumaka kuna bauta musu ba. Ku da kuke sa gumaka kuna bauta a cikin wannan ɗakin, ku ya kamata a hana ku shiga ku yi wannan bautar, ba ku da za ku hana waɗanda suke zuwa don bautar Allah shi kaɗai ba. Saboda haka ana gaya musu cewa wannan ɗakin asalin samuwarsa ko ginuwarsa akan wannan yanayin da kuke ganinsa ya tabbata ne a hannun Ibrahim alayhis salam da irin wato umarni da Allah subhanahu wataala ya bashi, wanda kuma ya gina shi akan wani harsashi. Harsashin nan shine bautar Allah subhanahu wataala shi kadai, ba tare da hada shi da kowa ba. Kuma aka keɓance wannan daki dan masu bautar Allah, lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'a'is sujud. Allah ce wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bait, ka tuna lokacin da muka nuna wa Annabi Ibrahim wurin wato gurban ɗakin Ka'aba. Wato Allah subhanahu wataala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam cewa ya tuna ko ya ambata wa sahabbansa lokacin da Allah subhanahu wataala ya shirya wannan wuri na ginin ɗakin Ka'aba, ya saukarwa da Annabi Ibrahim alaihi salam wahayi, ya nuna masa cewa ga inda zai gina Ka'aba. Allah subhanahu wataala ya amfani da kalmar bawwa'na, bawwa'a ai hayyana, muka shirya masa. Duk abin da aka ce an yi tabu'arsa shine an shirya shi ya dace da abin da ake yi ake so a yi a gurin, shine tabu'a. Shine Ubangiji subhanahu wataala yake amfani da kalmar bawwa'na, domin kalmar bawwa'na daga ba'a ne. Ba'a yana nufin komowa, wa ba'u bi ghadabin min Allah, ay raja'u bi ghadabin min Allah. Shi kuma gurin da aka shirya shi ya dace da abin da aka shirya shi domin sa, guri ne da in ka je kai wannan abin to zaka kuma komawa. To shi yasa aka yi amfani da kalmar ba'a, domin wanda duk ya je gurin zai yi sha'awar komawa, domin an shirya shi don bautar Allah, kuma guri ne na tsarkake Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Allah ke cewa kadhalika makkanna li Yusuf fil ard yatabawwa'u minha haythu yasha. Haka nan muka wato shiryawa Annabi Yusuf wurin zama a bayan ƙasa, yana zaunawa a cikin ta inda ya ga dama. Allah ya shirya masa gurin zama wanda yake mai dacewa da irin martabarsa da darajarsa. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala a wata ayar yana cewa wallazina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwi annahum fid dunya hasana. Wanda duk suka yi hijira wato dan Allah bayan an zalunce su, Allah ce tabbas za mu shirya musu kyakkyawar rayuwa a duniya. Lanubawwi annahum fid dunya hasana, za mu shirya musu kyakkyawar rayuwa a nan duniya. Haka nan a wani guri suratul Ankabut Allah yake cewa wallazina amanu wa amilus salihati lanubawwi annahum fil jannati lanubawwi annahum fil jannati ghurafa. Waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, za mu shirya musu gidajen benaye a aljanna. Saboda haka duk kalmar nubawwi anna nubawwi anna tana nufin shiryawa. Haka nan wa iz bawwa'na li Ibrahim, muka shirya gurin ginin ɗakin Ka'aba, muka nuna wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan ɗakin Ka'aba shine farkon ɗaki da aka gina wa mutane domin ibada. Yadda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Allah ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, lalle farkon ɗakin da aka aje shi aka sanya wa mutane don bauta shine wannan da yake Makka. Mubarakan, Allah ya sanya shi mai albarka ne, wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga mutanen duniya duka. A cikin sa akwai wasu ayoyi bayyanannu, akwai gurin tsayuwar Annabi Ibrahim shine maqamu Ibrahim, Allah ce man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shige shi ya tabbata mai aminci, mai kwanciyar hankali da zaman lafiya. To wannan aya tana nuna cewa ɗakin Ka'aba daman can shine farkon ɗaki da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya a bayan ƙasa dan bautarsa. Annabi Ibrahim alayhis salam ya sa harsashin sa ne na ginin Ka'aba, amma dama akwai shi. Yasa Allah ce wudi'a lin-nas, lin-nas a nan kowa da kowa ya shiga. Saboda haka wannan ɗaki a ayar da take cewa lin-nas zai nuna maka cewa har ta Annabi Adam alayhis salam yayi bautar Allah a gurin. Ila iyaka Annabi Ibrahim alayhis salam ya jaddada ginin sa. Shi yasa a nan zaka ga Allah ya ce wa iz bawwa'na li Ibrahim makanal bait. Kaga dama akwai gurin kenan, an nuna masa gurin da ɗakin yake. Shi yasa zaka ga yana cewa rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. A lokacin ba a haifi Annabi Isma'il ba, lokacin kuma haihuwar Annabi Isma'il lokacin ne aka nuna masa gurin da zai yi ginin. Don Annabi Isma'il an haife shi ya girma da shi aka yi wannan. Wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Saboda su biyun suka gina. To lokacin da ya ɗauki Hajara ya kai ta wadin ghairi zi zar'in, guri ne wanda babu shuke-shuke babu komai, amma ya ce inda baitikal Muharram. Saboda haka kaga ashe akwai da can ɗakin Ka'aba, amma wani abu ya sa ya gushi daga bayan ƙasa. Allah sai ya nuna wa Annabi Ibrahim gurin, ya ce to zai sake sanya harsashin gininsa. Saboda haka shine farkon gurin ibada da Allah subhanahu wataala ya sanya wa mutane a bayan ƙasa. Shi yasa zama awwala baitin wudi'a lin-nasi. A cikin sahihaini hadisin Abu Dharr al-Ghifari yake cewa na ce ya Rasulullah, ayyul masjidi wudi'a fil ardi awwala, wani masallaci ne na farko da aka fara sanya a bayan ƙasa? Annabi ya ce al-masjidul haram, masallaci mai alfarma na Makka. Sana Abu Dharr ya ce qultu summa ayyu, sai wanne? Sai ce al-masjidul aqsa, masallacin Qudus mafi nisa. Sannan sai na ce kan bainahuma, nawa ne tazarar lokaci tsakanin sanya wannan da wannan? Ce 40 sana, shekara 40. Saboda kaga Masjidul Aqsa guri ne wanda yake da daddi, shekara 40 ne tsakaninsa da samuwar Ka'aba a bayan ƙasa. Kaga babu wani bai hude da yanzu zai zo tinkaho ya ce ai inda masallaci mai alfarma yake a ƙasa akwai Solomon Template, gurin bautar Annabi Ismail, Annabi Suleiman, cewa za su rushe masallacin Qudus don su raya gurin bautar Annabi Suleiman. An ce tsakanin ginin Ka'aba da tsakanin samuwar Ka'aba, abin nan Ka'aba da tsakanin shekara 40. To ko Annabi Ibrahim alayhi salam ne ya samar da wannan gurin, ya zanto Aqsa ya kasance bayan shekara 40, kaga babu magana zuwan Annabi lokacin, ina magana Annabi Suleiman. Annabi Suleiman yana cikin annabawan Banu Isra'ila. Annabi Suleiman yana cikin Annabi Suleiman dan Annabi Dawud ne. Annabi Dawud ne ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'il, wanda akwai annabawan Banu Isra'ila da yawa da suka gabace shi kafin ya zo. Saboda shi ɗaya ne daga cikin su. Su kuma Isra'ila jikoki ne ga Annabi Ibrahim alayhis salam. Dan Isra'il shine Yaqub, Yaqub dan Ishaq ne. To kaga aka ce tsakanin samar da Ka'aba, ko da ka ce Ibrahim alayhis salam shine ya gina Ka'aba, aka ce kuma a ƙasa masallacin Qudus ya zo bayansa da shekara 40, to ka san ba magana bace ta Annabi Sulaiman alayhis salam. Ya riga ya shi, ballantana ma masallacin Ka'aba daman yana Annabi Ibrahim alayhis salam nuna masa gurin akai, kamar yadda Allah ce bawwa'na li Ibrahima makanal baiti, nuna masa gurin akai, ce to a nan ne yake, nan da zaka gina shi. Shi yasa ya ce da ya kawo iyalinsa tun lokacin ba amma nuna masa ba, ya ce biwadin ghairi zai zar'in inda baitikal Muharram. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.